Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya, sannan mu an karar da gwamnatoci domin ɗaukan mataki, wato abin ya zama gyara kayanka wanda yake ba sauke mu rabawa. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai a cikin wannan shiri. To a yau ma a cikin wannan shiri alhamdulillah muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki kuma malami a kwalejin Sa'adatu Rimi. Dokta, mune maka barka da zuwa.
To dai ina dai ta jan kunnen ka, ka daina faɗa kalmar nan ta masani. Kada malaman jami'ar Bayero su yi withdrawing certificate ɗinka. Yawa, saboda ka riƙa cewa ɗalibin masanan tattalin arziki, tun daga shehinan malaman mu nan suna nan da dama. Saboda ka riƙa gyarawa, saboda haka kar a zo ana cewa ai kaza kaza a dawo da takardarka kuma ka zo kana lobiyan shi, kuma wannan ka san ba abin da zai iya yi.
Comrade ba?
A ai wannan ai part time comrade. A part time yake yi ba.
Ba zan ce kuma ba, amma duk wanda ya zama likitan boko ai ya kamata a kira
Ni da ka ƙyale ina da amsar da zan ba dokta.
Ina zuwa.
Ka san in ka kai wani mataki sai ka koma kuma abin da ake cewa zama humble. Kai kankan da kai.
Akwai wannan.
Eh, na kula.
Ka gane ko? Amma za su a ce barista dan bai yana nan.
To a karanta wani sashi
Ina so ya Ina so ya amfani da sashi na 3 na kundin tsarin ɗaurin ɓoye.
To.
Ya fito da laifuffukan masu ƙoƙarin haddasa fitina a cikin ɗaurin ɓoye.
Ko da aka
gabatarwa.
To mai sauro, sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade mu ne maka barka da zuwa.
Salamu alaikum masu sauraro.
Duk da dai akwai tambayoyi da dakta yake so ka amsa masa baka amsa ba har yau. Ya ji ka duk abubuwan da ka yau ga ka gashi.
Ai masu sauraro sun ji kuma shaida ne. Haka na ce ai amfani da sashi na 275 na kundin ɗaurin ɓoye. Wanda ya ce ko da kana gabatar da shirin ɗaurin ɓoye ko da kai ake yi, idan kana yin buƙatar da ta wuce yanayin yadda kake, to kamata ya bincika, tunda nan ma ai muna fitowa mu
Kuma shikenan mutum Allah ba zai masa arziki ba.
Ni ba na ka gane da na faɗa haka sai ka ce ko da yawo yake yi.
Ni yanzu da a ce wai ba dan ba ma, ni da EFCC za su gayyace ni da daɗi zan ji, ka san me? Duk wanda aka gayyata ai ya ci ne ai. Ka gane ai.
Wato ka so ka cin.
Ka da wai mutum ma da za ka ci din ma a gayyace, ka gane ai.
Wani abu ne.
EFCC wai abu ga waya wai EFCC na kiran ka, amma an kira mu za mu kai kanmu ai. Tun da ai baka ci ba ai. Ka gane ai ko so Allah ya sauwaƙe.
Allah ya kyauta. Amin sama amin. Allah ba mu yadda zabi. Dokta, ta kanka zan fara. Akwai batu da muka kwana da shi a makon da ya gabata cewa ƙasar nan ta tsinci kanta a wani yanayi wanda masana suke cewa ba a taɓa ganin yanayi irin wannan ba na hauhawar kayan farashi da bature yake cewa inflation. Yau ta kai ta kawo mutum zai shiga kanti ya sayayya, gobe in ya je bai san ma nawa ne kuɗin ba. Kuma kuɗin da mutane suke samu na yau da kullum suna siyan kayayyaki ba su ƙaru ba daidai da ɗigo ɗaya. Dokta, ina aka kwana batun wannan?
To ka san Malam Muzammil, satin da ya gabata mun ɗan yi mai ake cewa ku ne malaman turanci, an ɗan yi digressing.
Ɗan ratse haka.
Sauka daga Mahallin shahid ɗin.
Layi.
So abin da nake son na ce, duk sanda ake tattauna matsala ta shi tsada ko hauhawar kayayyaki, mukan faɗi cewa ita dai al'adar duniya ba a sanya wuce abin da bature yake cewa single digit, ma'ana kaso 1, kaso 2, kaso 3, domin kamar na faɗa maka gaba ɗaya gamayyar Turai baya wuce kaso 3 ko abu mai kama da kaso 5, kaso 6 ko abu mai kama da haka. Amma idan ka ɗauki ita Najeriya, kamar sanda a satin da ya gabata na so ma zayyana maka cewa abubuwan da suka janyo Najeriya ake ta samun ci gaba da hauhawar inflation, mun ce na ɗaya daga ciki ƙarin kuɗaɗen harajijjika a matakai iri daban-daban. Kowa dai ba zai manta magana VAT da aka yi ta yi a baya ba, an yi ƙarin kuɗin wuta da makamantansu. Abu na biyu, mas'ala ta abin da ya shafi kuɗaɗen ruwa da bankuna suke caza. Shi kansa babban bankinmu na ƙasa kaso 9 yake caza. To in ka ɗauki kaso 9 da yake caza, mutum nawa ne a cikin al'ummar Najeriya suke amfana daga abin da CBN yake bayarwa na lamuni? Kaga wannan insignificant ne, tasirin nasa ba shi da yawa. In ka ɗauki ita ƙasar, bankuna da ake da su a Najeriya suna cazar kaso 26, kaso 27. Kaga a matsayina na mai masana'anta ko ɗan kasuwa ko ma wace irin sana'a nake, in na ci bashi aka ɗora min kuɗin ruwa mai yawan gaske, me za ka yi? Sai kai shifting burden ɗin, sai ka turawa masu siyan kayayyaki ka huce a kansa. Amma na faɗa cewa in ka je gamayyar Turai gaba ɗayanta bai wuce kaso 3 ba. In ka je China kaso 2 ake magana da ɗigo wani abu. Kakkamanta a satin da ya gabata na faɗa maka cewa a watan Disamba na shekarar da ya gabata da aka fitar da ƙididdiga na ƙasashen Afirka, Sai nuna cewa Morocco gaba ɗayanta 0 ne da ɗigo 2 ko ɗigo 5. Mun faɗi cewa kamar nan da ake raina ta nasu kaso 2 ne da ɗigo 4. Mun faɗi ƙasashe da dama, amma muka faɗi cewa ita fa Najeriya a cikin shekara ta 2020, ƙarshen watan Disamba da aka fitar da alƙalima, ya kai kaso 15 har da ɗigo 15 da ɗigo 5.
15. Ana kaso 2 suna 15.
Eh, 15 har da ɗigo wannan. Kuma kun baka manta ba, mun faɗi cewa a wannan shekarar da muke ciki, a watan Januwari kaso 16.5, a watan February kaso 17.3. So abin da nake son ka gane a nan wajen, a satin da ya gabata da ni da honorable akwai wata kalma da muka faɗa nake son na yi shari'a kanta. Mun faɗi cewa tun da Allah ya samar da Najeriya ba a taɓa samun hauhawar farashi haka ba. Wannan maganar ba haka take ba, gaskiya akwai gyara a cikinta. Abin da nake son mu ce shine, in ka ɗauki kamar wanda ake fitarwa zango-zango yanzu, kamar wannan a February ya kai kaso 17.3 ko da ɗigo 4, a irin wannan na zangon ake nufi. Amma in ka ce a yi waiwaye ko a shekara ta 2001, in ka duba za ga inflation a Najeriya a ƙarshen shekarar ya kai kaso 18.6 a wannan lokacin.
Shi ma.
Eh mana, in ka ɗauki shekara ta 2015, za ka ga cewa shekara ta 2005 ya kai kaso 17.9, Malam Muzammil. So abin da nake son na ce, ba zai yiwu ka ce wai ba a taɓa samun haka a Najeriya ba, sai dai ka ce a fitar da ƙididdigar zango-zango ko wata-wata ba a taɓa samun irin a wannan abin ba. Daɗin daɗawa, mun faɗi cewa karyar da darajar naira da take ta faɗuwa a kasuwar duniya shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa muke ta ganin tsadar kayayyaki. Janye tallafin mai, janye tallafin wutar lantarki, ba mu da abin da ake ce price control, ƙayyade farashi da gwamnati ya kamata ta yi, gazawar gwamnatoci wajen ba da abin da ake cewa subsidy, tallafi iri-iri da ya kamata a ce an bawa a masu masana'antu da kamfanoni, gwamnati ta gaza matuƙa wajen ba su wannan abin. Sannan ka ɗauki Najeriya, za ka ga ƙasa ce, kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, importing nation ce, komai shigo da shi ake Najeriya. Masana'antunmu da kamfanoninmu ba sa aiki, waɗanda suke yin aikin bai fi kaso 30 ba abin da ake cewa production capacity ɗinsu. Wannan ya sa kuɗaɗen da suke kashewa wajen samar da kayayyaki ya yi yawan gaske. Kaga wannan dole ya kawo abin da ake cewa tsada na kayayyaki. Abu na ƙarshe, Malam Muzammil, satin da ya gabata mun yi doguwan magana akan mas'ala ta abin da ya shafi gas. An muka ce in Allah ya nuna mana da rai da lafiya, in mun zo wannan satin za mu yi tsokaci a kai. To a nan wajen, Malam Muzammil, sai kai tambaya ɗaya, wai ita Najeriya a duniya gaba ɗaya a yawan ma'adani na gas na nawa ce? Na tara ce a duniya. Eh, na tara ce Najeriya, na tara ce. In ka ɗauki a waɗanda suke da shi a duniya, in ka ɗauki abin da ake cewa gas reserve, ma'ana wanda ake da shi a ƙasa ba a iya haƙo shi, ya kai kimanin tiriliyan 200 da ɗoriya.
Wai.
Tiriliyan 200 a ƙididdigar da aka fitar 1 ga watan Januwari shekara ta 2020, ya gota tiriliyan Yana nan, ai reserve aka ce, ai ba a haƙo shi.
Yana nan dankar.
Ai a kowace rana da muke haƙowa baya wuce cubic feet, shine kamar ka ce baya wuce ganga ka ce biliyan 2 da ɗoriya. So kaga in ka ɗauki Najeriya, ƙasa ce da Allah ya mata ni'imar shi gas ɗin, ka gane, inda za ka ce wani abu ne ma ya kamata a baya kyauta, sai ka ce gas.
Ya kamata
An kasa, an kasa gashi a ƙasa, ana magana fiye da tiriliyan 200 a ƙasa gashi wanda ba a haƙo shi ɗin. So kaga idan ka kalla ni'imar da Allah ya mana ta gas ya gota mai, tunda mai mu na 10 ne, gas mu na tara ne. Ka gane me nake faɗa ko? Amma yanzu ka kalla duk gidajen inda ake zuwa ake siyan gas in za ga keji wanda kuke cewa keji 12.5, nawa ake sai da shi a da? 3,300. Amma yanzu nawa ake siyan sa? 7,600. In ka ɗauki masu siyan keji 3, keji 2, kamar ka san shi wannan goro ne, masu siyan keji 2 Eh, da waye da waye, za ga su kan sun samu ƙarin aƙalla kaso 50.
Na ɗakin sa.
So Malam Muzammil, abin da muke faɗa shine matuƙar za a tafi a haka, to ƙasar za a yi ta ci gaba da shiga cikin tsanani. Kuma mun sha faɗa kaɗan daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka, abubuwa ne masu sauƙi. Mun faɗi cewa ƙara haraji baya tara kuɗi, kunci yake kawowa. Rage kuɗin haraji ko barin haraji a inda yake a faɗaɗa koma shi yake Tara kuɗi. In kai wannan zai taimaka. Kuɗaɗen ruwa da bankuna suke caza, gwamnati shigo ciki, babban bankin ƙasa aikin ka kenan. Ku kuke yin tsare-tsaren wannan, ku zauna, yana cikin monetary policies, ku zauna a nusar da su cewa wannan kaso 26 da bakwan da kuke caza, in mutum ya zo rance kuɗi ba zai taɓa haifar wa Najeriya da mai ido ba, zai ta kawo inflation ne. Sannan shi babban banki na ƙasa tunda yana cazar kaso 9, to ya ƙara yawan kuɗaɗen da yake zubawa a cikin tattalin arziki domin waɗanda suke amfana a samu ƙaruwarsu. In ka ɗauki matsala na abin da ya shafi man fetur da makamantansu, gwamnati ta yi ƙoƙari dukkanin wani abu da ya kamata a ce an aiwatar da shi domin ƙasar a samu sauƙi. Uwa uba, matuƙar ana son ɗan Najeriya ya ji sauƙi, matuƙar ana son komai ya sako ya ƙasa, to gwamnati fa ba makawa sai kin samar da wutar lantarki. Domin wutar lantarki ita kaɗai in aka samar, fiye da kaso 50 na matsalar Najeriya ta tafi. Domin da wutar lantarki, kamfanin nuwa da masana'antu da suke amfani da gas, wasu diesel da makamantansu, kaga da wutar lantarki za su yi amfani da shi. Kaga in wutar lantarki ce, sai ka ce kuɗaɗen da za su kashe wajen samar da kayayyaki ya ragu. In ya ragu, sai ka ce za a samu kaya cikin sauƙi. In aka samu cikin sauƙi, mutane za su iya siya, ayyukan yi za su samu, talauci zai ragu da abubuwa masu kama da haka. Saboda kawai a taƙaice abin da muke faɗa, gwamnati ta fi mu sanin waɗanne matakai ne ake ɗauka wajen yaƙar inflation. Mun faɗa dole ne sai an rage kuɗin ruwa, dole ne sai gwamnati ta ba da bail out ko ta ba da financial intervention, sai ta ba da agaji ga masana'antu, ga kamfanoni domin su farfaɗo. Dole Najeriya in har so kake inflation ya ragu, mu riƙa fitar da kaya.
Amma dakta, wancan agajin ga masana'antu ta nake an yi musamman lokacin corona, gwamnati ta yi riɓi daban-daban.
To wanda Na to an yi, amma in ka kalli wannan wanda aka yi ai bai wadatar ba, kuma har yanzu ba a gama sako kuɗaɗen gaba ɗaya ba. Shi kansa wanda aka yi din, in ka kalla nawa ne kuɗin ruwan? Kaso 5. Yanzu fa nake faɗa maka, China gaba ɗaya kaso 2.3, gaba ɗaya gamayyar Turai bai wuce kaso 3 ba. Shi ɗin ma idan ka kalli kuɗin ruwan, za a ce to ba za ka ce wai gwamnati ba ta yi ba, amma an kamanta. To idan CBN zai caji kaso 5, waɗannan commercial banks ɗin da ake da su, su kuma me ya kamata a yi, tunda kuɗaɗen sun fi yawa a nan wajen? Kaga akwai buƙatar gwamnati ta shigo a kalli matsalar yadda za a rage wannan kuɗin ruwan. Sannan mun faɗi cewa matsalar haraji da abubuwa masu kama da haka ba fasa gina tattalin arziki matuƙar masana'antunmu ba su farfaɗo ba, matuƙar wuta ba ta samu ba, matuƙar baka samar da tsaro an shigo an zuba hannun jari ba, Najeriya za ta ci gaba da komawa gidan jiya. Ka ji dai yanzu yadda muke faɗa, ana maganar February kaso 17.3, January ana maganar kaso 16.5. In an tafi a haka za ga daɗuwa zai ta yi, zai iya gota na shekara ta 2001 ya kai 18, zai iya gota shekara ta 2005 in ka kalla. Saboda haka gwamnati ta tsaya ce tunani, dole babban bankin ƙasa ya gane cewa waɗannan matakan da ake ɗauka ba su haifar wa Najeriya da mai ido. A dawo, me kuke cewa ne drawing box ake cewa ko menene? Ai a dawo a zauna a kalli me ya kamata ai. Kuma idan an zo wannan kwamiti da shugaban ƙasa yi na masu bashi shawara akan tattalin arziki, su Professor ina jin Taiwo Salami, su shi Salido da makamantan su, wani menene ko Bisman Ruwani da waye suna nan, a ba su dama su tunani. Akwai masanan suna nan, in dai an ba su dama, gwamnati bata sa baki ba, za su fito da wani abu da zai taimaki ƙasar. A matsayin da suke yanzu, ban jin yanzu wai da wani abu da zai rufe musu ido, ban jin da wani abu da zai sa su kasa kallon shugaban ƙasa su faɗa mai cewa a gyara kaza, a gyara kaza. Wannan shine tsokacin da
Allah ya kyauta. Kwamar Brand, gare ka. Batu ake na hauhawa farashi da abin ya wuce gona da iri, ana ganin ma a abubuwan masarufi na rayuwa suna nema su fi ƙarfin talaka. Ka ji dai bayanan da dokta yi, ya ka kalli wannan hauhawa farashin da ake ciki yanzu?
Bari in fara da tsokaci akan bayanan dakta ma da yake nuna cewa bayanan da ya a baya ma kamar akwai ɗan gyara a kansu. Wato in ma ka duba bayanan da dakta ya a baya, ba ma na ganin cewa ma akwai wani gyara a cikin su, saboda akwai jaridar Daily Trust ta watan March ne nake ji, wacce ta yi bayani cewa rashin aikin yi a Najeriya ya kai wajen kaso 36, wanda a ƙarƙashin haka ne aka fito da bayanin NBS cewa hauhawar farashi ya kai kaso 16 a January, 17 a February. Wannan sai suke bayani cewa a cikin shekara 13 ba a taɓa samun hauhawar farashi irin wannan ba. Kaga ma ka kalli wannan dakta, ina ganin ma bayanin ma da kai a baya daidai yake, tunda a shekara 13 ma ba a taɓa samun ma hauhawar Farashi irin wannan ba kuma.
Wato bayanin ya tabbatar da abin da su dakta suka faɗa.
Abin da ma suka faɗa. Ni ina ganin ma ba wani gyara.
Abin da nake emphasizing, ka san wancan satin mun ce ba a taɓa samun 17 ba.
gaba a tarihin Najeriya
To ni kuma sai na ce a shekara ta 2001, ƙarshen shekarar ya kai kaso 18.6. Kaga ya goshe wannan.
13.
Ka gane, shekara ta 2005 ya kai kaso 17.9. Sannan ka ɗauki zuwan ita gwamnati mai girma Muhammadu Buhari a shekara ta 2015, kaso 9 ne. Kaga dole ka yaba mata. In ka kalli da 16, kaso 15. In ka kalli da 17, kaso 16, kaga karuwa yayi. 15, 16. In ka kalli da 18, 12, raguwa yayi. In ka kalli da 19, 14. Kaga zaka iya cewa an yi kamar ka ce 50-50. In ka kalla ba Yawa, raba daidai.
an yi raba daidai.
Za ga cewa da 15, za ga da 17, da 18 ko da 19 raguwa yayi. Yanzu ne ya ɗaga haka. So in ka kalla ga baki ɗaya ta bature, muna speaking on the same page. Abin da suka faɗa haka ne, amma ba gaskiya ba ne mutum ya ce ai ba a taɓa samun sanda ya kai 17 ba. To gashi ya kai 18 a shekara ta 2001. Wannan shi.
To kamar da
Sannan mu dawo mu kalli menene yake faruwa a ƙasar Muzammil. Ba abun mamaki ba ne wai ganin irin abin da yake faruwa a Najeriya da irin hauhawar farashi da muke samu. Kaya zaka siya yau, wanda zaka sai kayan a wajensa yana gaya maka cewa fa wanda fa ka siya yau, saboda farashin yau daban, na gobe daban. Haji Muzammil, wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne in ka kalli yadda hauhawar farashin yake tafiya daki by daki, yadda ka san ka ci abinci yau ka ci wani anjima, haka abin yake tafiya. Ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Kuma idan ka dawo ka kalli abin da yake faruwa a zahiri, ba za ka yi mamaki ba duba da irin abubuwan da ake yi. Haji Muzammil, na farko dai ka kalli irin policy wanda gwamnati ta fito da su iri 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 na tasar ɗan ƙasa. Haji Muzammil, ta fito da abubuwa iri iri wanda za ta karɓi kuɗaɗe a hannun 'yan ƙasa, wanda bana jin cewa a tarihin Najeriya an taɓa samun gwamnatin da ta matsa wajen karɓar kuɗi a hannun 'yan ƙasa irin wannan gwamnatin ta shugaba Buhari. Kaga dai farko daga zuwan mutanen nan, talakawan Najeriya da dama ma har ma elite da yawa ba su ma san me ake nufi da VAT ba, saboda ba kowa ma ya damu da shi ba. Ka gane ko? VAT ɗin nan wani kaso ne ɗan kankani wanda ake cirewa talaka akan abin da ya zama dole sai ya buƙata da shi, kayayyakin bukatu irin ruwa, abinci, irin ɗan abubuwa ne wanda in ka tashi duk talaucin ka sai kai amfani da kuɗi wajen siyan su. Haka kawai aka wayi gari mutanen nan suka waiwaya akan VAT ɗin nan suka ƙara shi. To in dai za a ƙara haraji wanda ya shafi kowa da kowa na kayan masarufi, Muzammil, me zai hana kaya ya tashi?
Yanzu ga jihohi suna rigima ma sun ce sai an
Bayan nan ka ni na goyi da bayan su, gwanda su karɓa din wanda aka karɓa a baya ne ake da shi ma abin da ake da shi. Sannan ka dawo magana ta bi, Hajji Muzammil, hukumar da take kula da harkar shigo da kayayyaki ta cikin ƙasa wacce ake kira da hukumar custom, Hajji Muzammil, ta fito ta sanarwa Najeriya, ta sanarwa duniya cewa ba a taɓa samun lokacin da ta tara maƙudan kuɗaɗe ba irin wannan lokacin. Ba a taɓa samun lokacin da ta tara maƙudan kuɗaɗe ba irin wannan lokacin. Sannan hukumar da take tattara haraji na cikin ƙasa, wato Inland Revenue ne Service ne ko Service ne ko Service Commission, ta fito ita kanta ta yi bayani, Hajji Muzammil, ba ta taɓa tara kuɗi irin wannan lokacin ba. Hukumar NNPC ta fito ta yi bayanin maƙudan biliyoyi, mun yi bayanin sunan wanda ta tara. Ka dawo kaga hanyoyi ne da dama ake bi, in ka kalla kusan duk a jikin ɗan ƙasa ake samu. Sannan daga zuwan gwamnatin nan, Hajji Muzammil, ta ƙara farashin man fetur irin wanda ba a taɓa ƙara shi ba a tarihin Najeriya. A lokaci da ya ƙara wajen naira 50 da wani abu. A da ana ƙara naira 10 ne, ana jin kunyar talakan Najeriya, a cire ya dawo naira 8, naira 5 da sauransu. Amma aka zo aka ƙara wajen naira 50 da wani abu. Kar fa ka manta ita Najeriya ga baki ɗaya kusan ta dogara da amfani da wannan man fetur ɗin wajen buƙatun al'amuran da suka shafi yau da kullum. Ba mu da rail line a cikin ƙasar nan yadda ya kamata. Kusan dai man nan shi kake amfani da shi kullum ta Allah. Babu wani talaka ko wanda yake average mutum ko wane ne sai ya amfani da man fetur.
Kamar ƙare-ƙaren nan suna ƙorafi cewa hanyoyin samun kuɗin sun yawa, musamman da corona ta
Ba maganar wani hanyoyin samun kuɗi, wannan duk faɗe ne. Ai idan hanyoyin samun kuɗi sun yi kaɗan a cikin ƙasa, waɗanda ya kamata mu fara ganin gazawa ko kuma ƙarancin samun kuɗi a cikin ƙasa a wajen su shine mahukunta. Ka gaya min me suka daina? Babu abin da suka daina yi. Ƴaƴansu babu abin da suka daina yi. A wannan ƙare-ƙaren da ake kukan babu kuɗi a ƙasa, a yau zaka ga an ba mutum political appointment na gwamnati, Muzammil, a gobe zaka gan shi ya riga ya canza, ya fito yana maganar maƙudan kuɗaɗen da kai karan kanka sai kai tunanin ina ya same su. A irin wannan ake wannan lokacin, Muzammil. Kuma kana ganin yadda suke wasan kura da maƙudan kuɗaɗe idan ana bikin ƴaƴan saji, Muzammil. Kai yanzu zaka ga alamun talauci ko kuma alamun cewa akwai ƙarancin kuɗi a Najeriya a idan mahukuntan Najeriya? Akwai wani abokina da yake gaya mun, yake ce min akwai wata ƙasa da yake zaune, ina jin Ingila ne, yana karatu a can. Yace akwai wani hotel kusa da gidansu, ya ce akwai masu irin haka hada-hada da sauransu, 'yan Najeriya suna zuwa lokacin suna aiki a wajen. Yace wallahi idan jami'an Najeriya ko 'yan majalisu ko wasu idan suka je, sai kaga walwala ta ƙaru a wajen saboda wasan kura da ake da dala a wajen.
Ana alheri da ihsani.
Ana Alheri saboda akwai dukiyar ne tabbatar hankali, Haji Muzammil, amma kullun talakan ƙasa nuna masa ake babu. Sannan ka kalli 'yan uwa da abokanan arziki, Haji Muzammil, zaka ga mutum wani lokacin ma kafin ya shiga cikin gwamnati bara yake yi, ta tabbata a fili.
Bara roƙo.
Bara roƙo, ba shi da ko sisi, amma daga ko kakansa ya zama shugaban ƙasa ko ɗan uwansa ya zama wani, Haji Muzammil, lokaci ɗaya zaka ga ya zo yana mu'amala ta biliyoyin kuɗi. Amma kuma kullum ana da a kalli talaka a ce masa ba kuɗi. Ka kalli convoy na gwamna, ka kalli convoy na matar gwamna, ka kalli convoy na shugaban ƙasa, duka presidential cabinet, ka kalle su, zaka ce Najeriya babu kuɗi? Ƴaƴansu ba sa karatu a Najeriya, ba a duba su a Najeriya, matansu ba sa karatu a Najeriya. A dube mu a ce mana babu kuɗi. Akwai kuɗi a Najeriya, sai dai kuɗin ba a yi su dan a amfana wa talaka ba. Haji Muzammil, ba a taɓa lokacin da aka samu kuɗi na gaske. Yanzu dakta yayi bayani akan kuɗin subsidy, kun kallu triliyoyin nerori ne wanda aka samu bayan an cire, an ƙara farashin man fetur, dan ba za mu ce an cire subsidy ba.
Amma an mai da shi da bakin ku kun faɗa kun ce ya koma.
Ɗaya, minti ɗaya, Muzammil, ina zuwa. Ka gane, ai wannan dukkan manta, ai ƙarawa ake, shi sa nace ƙarin farashin man fetur, kaga an rage kuɗin da ake sawa kenan. Ina rarar? Dakta yayi bayanin ta a nan, ta kai wajen tiriliyan 3 da wani abu. Ina kuɗin suke? Me ake da su? Har yanzu fa refineries ɗin mu ba sa nan, babu su, ba mu da wutar lantarki. Tsaro ɗin nan, a tsare ɗan ƙasa, ba a tsare ka, Muzammil. Magana ne dole ƙasar nan ta samu kanta a cikin halin da ta tsinci kanta a ciki. Wannan shine dalili na farko, saboda gwamnati ta matsa a cikin ƙasa, tana samun kuɗi a cikin ƙasa, kuma talakan Najeriya bai da hanyoyin da zai rinka samun kuɗi, duk kusan an tattoshe su. In manomi ne kai, in ka fita za ka yi noma, Muzammil, yan ta'adda ba za su baka kai ba, an rufe boda, ba za a shigo da abinci ba, dole ne kayan abincin da ya rage dan kalilan a cikin ƙasa ya tsada. Ina fatan ka gane. In kuma ka fita kai noma ko a sace ka, baka da tsaro, saboda ba a tsare maka rayuwarka ba. Abubuwa ne iri-iri wanda a taƙaice zaka ce gazawa ta shugabanci ne ya haifar da shi, ba komai ba. Dawo dalili na biyu, Muzammil, babu dalilin da zai sa Emefiele ya ci gaba da zama a mazaunin gwamnan babban bankin Najeriya har yanzu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake samar da hawa farashi a cikin ƙasar nan. Inda gwamnan babban banki yana aikin sa, da ba mu samu kanmu a cikin wannan yanayin ba. Dalili na uku, Muzammil, shine san zuciya. San zuciya da rashin mai da dukiyar al'umma ta zama ta al'umma, sai dai a maida ta tsakanin 'yan uwa da abokan arziki. Muzammil, duk wannan magana da ake yau aka samu shugabanci na gari a Najeriya, magana fa guda ɗaya ce. Gyaran Najeriya da ake cewa wai akwai wahala, sai wanda zai kaza, sai wanda Duk zance ne, wallahi za ta gyaru.
Za ta gyaru? Wayannan matsalolin.
Magana ce ta ni ba zan ci ba, ba zan bar 'yan uwana da abokanan arziki da dangi su ci ba. Idan ka kiyaye wannan, kowa zai gyara a cikin ƙasa. Rayuwa tsakanin mace da miji ma sai kaga adalci ya gyara a cikin ta. Akwai, I'm telling you, akwai wani malami da naje yana bayani, Muzammil, kuma na gamsu da bayaninsa. Yace duk ƙasar da ka je kaga an zauna lafiya, abubuwa suna tafiya successfully, akwai adalci a cikin ƙasar, to in ka bincika zaka ga cewa sun samu shugabanci na gari. Saboda haka shi kyakkyawan shugabanci yana haifar da gyara daidai tsakanin ɗa da uba, sai kaga cewa akwai adalci, tsakanin mata da miji akwai adalci. Ina fatan ka gane. Saboda haka halin da muka tsinci kanmu a cikin wannan ƙasar, Muzammil, kai tsaye duk wannan bayanan da dakta yake, ai sun sani, sun san yadda za a gyara tattalin arzikin Najeriya. Wallahi tallahi sun sani, Muzammil, ba za a yi ba ne ba kawai. Wutar lantarki yanzu da dakta yake magana akai dago ne. Ƙasashen da suke da wutar lantarki me suka fi Najeriya? Rannan fa na ji bayanin da yake akan Egypt da yaje, me Egypt ta fi Najeriya? Sai kula. Me Ethiopia ta fi Najeriya? Sai kula. Ka gane ko?
Zaka je ga likita naira 60.
Magana ai lokacin da na je yana bayani, ni sai da naje anya ma ba mafarki nake ba. Ka gane ko? Magana ce ta ba da gaske ake ba. Duk wani bayani, ka gane ko, duk wani bayani da za a zauna a yi cewa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Muzammil, sun fi kowa sani. Amma idan suka bi wannan layin ne, babu hanyoyin da za a faranta wa 'yan uwa da abokanan arziki, shi yasa ake bari. Amma inda za a kiyaye wannan, komai zai gyara a ƙasar nan. Kar ka manta na sha faɗa a wannan teburin cewa idan aka san cewa shugaba na gaskiya zo a Najeriya, a cikin 'yan watanni komai yake gyaruwa. Daga zuwan shugaba Buhari, Muzammil, a cikin wata 6 a gwamnatin shugaba Buhari babu abin da bai gyaru ba a Najeriya. Duk abin da ka san ya lalace a wata 6 daga hawansa na farko zuwa wata 6, babu abin da bai gyara ba a Najeriya.
a lokacin
Daga baya da mutane suka gane cewa za su ci gaba da yin komai ba komai, suka dawo suka ci gaba da yin abin da suke. Saboda haka duk wata magana magana ce kawai ta sakaci na mahukunta, kuma duk maganganun da suke zuwa su wallahi ba da gaske ake ba.
To Allah ya kyauta. Za mu leƙa sashen mu na talla, da mun dawo shirin namu zai dora.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da Zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana, daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawa. Dokta, batun hauhawar farashi na da yawa. Kuma muna da sauran batutuwa da ya kamata a ce mun tattauna. Ina gama dan dawo nan jihar Kano. Akwai batu da yake faruwa na majalisar dokokin jihar Kano da ta bada shawara ga gwamnan Kano cewa hukumar nan ta tara haraji da kuɗin shiga, cewa lalle tana ba gwamna shawara cewa a cire shugaban hukumar. Abubuwa da dama suna faruwa, wasu suna an kawo dalilai cewa kuɗin da Kano take tarawa duk wata bai kai na wasu jihohin ba kamar Kaduna, kuma kusan tun bara a haka ake. Abubuwa da dama suna faruwa. Mu kalli batun tara kuɗin shiga na Kano da kuma wancan umarni na majalisa.
To Malam Muzammil, na dai farko, duk sanda aka zo magana haraji muna faɗa babu wata ƙasa a duniya da za ta gine ta ci gaba sai kowa wanda ya cancanta ya biya haraji, ko na kuɗinsa ko na dukiyoyinsa ko na kadarorinsa. Matuƙar ba a yi wannan ba, to magana ci gaba a ajiye ta. Amerikan nan da kake sha'awarta, za ka ganta tax based economy ne, tattalin arziki ne da aka gino shi akan haraji. Ingila haka take, su Dubai, su China, duk gaba ɗaya ba wata ƙasa a duniya da ba san mahimmancin haraji ba. Saboda haka in ka ɗauki nan jihar Kano, za ka ga a ƙididdiga da aka biyar aka fitar a shekara ta 2018, za ka ga a wannan lokacin jihar Kano mu ne na shida, akwai sanda har na huɗu jihar Kano ta zo. So amma idan ka tsaya kai waiwaye, aƙalla ka kalli shekaru 5 ko zuwa 6 baya, yanzu in ka ɗauki shekara ta 2016, gwamnati cewa ta yi za ta tara kuɗi da ya kai biliyan 60, amma a ƙarshe ta tara biliyan 40. Kaga ai an cancanci yabo kenan, akalla ina ganin kaso 80 kenan cikin 100 na kuɗin. A shekara ta 2017 gwamnati cewa ta za ta tara biliyan 46, a ƙarshen Disambar sai ta tara biliyan 42. Kaga shi ma abin ayaba ne, daga 40 ka tafi 42. A shekara ta 2018, in ban manta ba, gwamnati ta ce za ta tara ko biliyan 50 ko a mai kama da haka, sai ta tara biliyan 44. Kaga kalla 40, 42, 40, karuwa ya a nan wajen. To inda aka fara samun matsalar daga shekara ta 2019. A shekara ta 2019 gwamnati ta ce a kasafin kuɗi za ta tara biliyan 45, sai ta tara 40, daga 44 ka da 40, kaga baya aka samu. Shekara ta 2020 da ta gabata, dama wannan COVID-19 da waye da waye, duk da wayannan abubuwan, gwamnati sai ta tara biliyan 31 a cikin biliyan 46 na kafin aiwa kasafin kuɗin gyara. In ka ɗauki wannan shekarar da muke ciki, gwamnati cewa ta yi za ta tara biliyan 25 da ɗoriya. Daga January zuwa June gwamnati ta tara biliyan 15, kaga kaso 60 kenan. So kaga in ka kalla a nan wajen, shin akwai adalci a ciki mutum ya furta cewa ai wai matsalar shi shugaban hukumar haraji ne? Matsalolin nan tun kafin ya zo suke faruwa. Kuma in ka kalla yanzu shi gashi a wannan shekarar, in ka kalla a January, June ya cimma kaso 60. In ka kalli shekarar da ta gabata, a cikin 46 an tara 31, kaga can ma ya gota kaso 70. So idan ka kalla, yana da kyau mutane mu gane cewa matsalolin magana haraji a Kano ba matsala ce ta mutum ɗaya ba. Matsala ta farko, ita kanta majalisa ɗin tana yin oversight function, sai dai ba da shawara a cire wani. Suna fita suna yin oversight function, suna bibiyar ita hukumar harajin su ga me suke yi. Sannan ka ɗauki ma'aikatu da hukumomin gwamnati yadda ake cewa MDS, shin suna ba wa ita hukumar harajin haɗin kan abin da ya kamata a yi? Ka gane ko? Shin shi wannan single revenue account ɗin, wanda duk wani kuɗin haraji can zai tafi, ana barin kuɗin ya tafi inda ya kamata ya tafi? Su waɗannan consultant da ake da su, shin percentage ɗin da ake basu shi ya kamata a basu? Ka gane ko? Ga kuma multiple me ake cewa suna karɓar kuɗaɗe. Sannan ka ɗauki ta kanta hukumar haraji ɗin, za ga mafi yawancin su, su yi haƙuri, tax administrators ne ba tax professionals ba. Da bambanci Da Bambanci tsakanin wanda yake ya gwanance a harkar haraji da wanda kuma kawai tafiyar da harkar yake yi.
Ma'aikatan ba ƙwararru ba ne.
Sannan idan ka ɗauki ita kanta hukumar harajin, shin ma'aikatan da ya kamata a ɗiba an ɗebe su? Kakkamanta a can baya an musu alƙawarin wani abu da ake cewa incentive ko bonus. Tabbas ana ba su.
Kenan ko?
Eh, tabbas ana ba su, amma ba sai a haɗa wata 3, 4 ba a bayar ba.
Mai tara kuɗi baka ɗan fitan masa da nasa ba.
Sannan training da ake yi, za a ga su manyan wajen daraktoci da waye su ana komai, ana komai, wata 3, wata 1 an yi training, amma su ma'aikatan da aka ɗiba na ita hukumar harajin ana yi musu training lokaci zuwa lokaci, shi incentive da za a ba su da bonuses da waye, shi kansa package na albashi da aka yi musu alkawari shi ake biyan su. Ka gane me nake faɗa ko? So ita matsalar haraji a Kano da ake ta wannan ɗin ta ba kowa yana da laifi.
Wato ita majalisa kamar ta bar jaki ne tana bugun
Yanzu majalisa shin tana yin oversight function? Shin majalisa sau nawa ta gayyato shi shugaban harajin ta ce zo kai mana bayani me yake faruwa? Sau nawa ta ja kunnen hukumomi da ma'aikatan gwamnati da ake son abin da ake ce automation, ya zamanto duk wani haraji in an karɓa zai to waje ɗaya? Sau nawa wata hukumar ce ba tax generating agency ba kuma kina aiki kamar mai karɓa haraji? Ka gane? Yanzu ɗauki hukumar Karota, me ya haɗa ta da karɓa haraji?
Bai kamata ba.
Ka gane, sai dai enforcement.
Tursasawa, amma bai kamata ka karɓi kuɗi ba.
Ka gane, shi ma enforcement ɗin lauyoyi suna da takaddama akan cewa
Ai dakta, enforcement ɗin ma ai ba su da hurumi ga baki ɗaya. Dokokin Karota babu abin da ya shafi wannan haraji a cikin su kwata kwata.
So idan ka kalla, Malam Muzammil, matsalolin haraji yanzu, idan ka kalli shi kansa abin da ake cewa amfani da technology, ka gane, fasahar zamani wajen samun bayanai na masu wannan haraji, hukunta waɗanda suke tax defaulters, wanda suke kin biyan haraji ana hukunta su. Ita kanta al'ummar ana wayan mata da kan ta fuskanci cewa menene mahimmancin haraji. So Malam Muzammil, abin da nake faɗa shine matsalar haraji a jihar Kano ba fa matsala ce ta mutum ɗaya ba. Majalisa tana oversight kamar yadda na faɗa. Ka gane me nake faɗa?
Wato ta tashi ta takakkiya.
Ta yi ai yana cikin hurumin ta ma, ana ba su kuɗaɗe a cikin allowances.
Kuma sun karɓi kuɗin.
Na wannan oversight function. Ai abin da nake faɗa, ban ce wai suna yi ba sa yi ba, amma ana oversight function din wannan abin ya zo ya faru. Ai shi hikimar oversight domin ka hango matsala ka kare ta kafin ta faru. Ka gane ko? Sannan yanzu ka ɗauki wannan magana ta VAT ɗin nan da ake yi, kaga dai ita jihar Rivers abin da ta faɗi cewa ita ta tara kuɗi da yawa an ba ta kaɗan. Ita ma Legas haka. Jihar Kano a June mun tara biliyan 2 da miliyan 800, kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan biliyan 2 da 800 ta bamu. Jihar Legas, in ka kalli Legas, ta tara wa Najeriya biliyan 45 da ɗigo wani abu, an ba ta biliyan 9. Ita Rivers ta tara biliyan 15, an ba ta biliyan 4 da ɗigo wannan. Ita Kano an tara biliyan 2.8 kuma aka ba ta shi gaba ɗaya. So kaga nan wajen, Malam Muzammil, kamar yadda kullum muke faɗa, ni wallahi na ɗauka majalisa za ta ce ya kamata mu ma mu tunanin da 'yan Rivers suka yi. Yanzu ka kalli fa wai yanzu duk indomin da muke ci a gidajen mu, ka san ina ake biyan tax VAT din? A Lagos ake biya.
Su taliya yara.
Eh, ka gane, a yanzu kalli kamfanin MTN, tunda ai services ɗinsu akwai VAT a kai. Duk kuɗin fa in an tara a Lagos ake zuwa a biya.
A can za a biya.
Har ma'aikatan su, personal income tax na ma'aikatan MTN da suke Kano, a Lagos fa ake biya. A Lagos to me yasa ba za a biya a nan ba?
Kamata ya ce a Kano Wannan wa ya kamata ya wuce gaba?
Titunan da suke enjoying a Kano nasu ne.
Kuɗin gwamnati ne.
Ka gane ai ko? Security da suke enjoying da abubuwa, duk wayannan fa bankunan yawancin su a Lagos ake biyan komai. Yanzu ɗauki masaran nan, ba muna noma ta ba, ka kai ta jihar Ogun a sarrafa ta ba ko kuma su dawo maka da ita abincin dabbobi ka siya, kuma a can za a fitar da VAT din. Ka gane me nake faɗa ko? So idan ka kalla, dama ce ta zo da ya kamata yanzu majalisa da za masu ɓangaren zartarwa wannan maganar VAT din, tun da dai ta tabbata, duk da wasu sun ce yana gaban shari'a cewa baya cikin exclusive list, ma'ana hurumin gwamnatin tarayya. Majalisar Rivers har ta yi doka, ta buga guduma, gwamna ya ce in ma suka sake karɓa zai rufe ofis.
Kamar Lagos ma na ga sun yi jiya.
Su ma Lagos aiki ma shi ma ya fara karɓa. So kaga idan ka kalli abin da ake faɗa, inda za mu tsaya mu yi, to ai kuɗaɗen yanzu idan ka ɗauki wannan shekarar da ake ciki, nawa ne VAT ɗin da Kano ta sa rai da shi? Wadda za a shiga ana magana wa biliyan 42, wata ana magana da 45. So yanzu idan ka kalla yanzu a ce duk Da suke Kano su biya VAT ɗinsu a nan. Indomie ɗin nan, duk wata Indomie da za mu ci a nan, duk wata taliya, tun da dai ba nan aka ci ba, wani zai jaye ai ba a nan aka yi production ba, mun ji ba nan aka yi production ba.
Maimakon su je Lagos. Duk wata taliyar yara.
Ita masara da ake kai ta Ogun suke sarrafa ta, a dawo mana da ita mu siya abincin kaji, ba a can ake cira VAT ɗin ba. Ka gane ko? Tun da za a yi wannan yanzu duk MTN, kalli jihar Kano. kullum ka gane ai Kullum kullum ka sai kati kai waye, duk wani service akwai VAT a kansa, amma wasu ne suke amfana da shi.
Wato ko ana yin abu kura da shan bugu gardi da karɓe kuɗi.
Ka gane? Yanzu inda za a ce duk bankuna kowa a fitar a nan, duk ma'aikatan MTN da waye da waye, personal income tax da waye a biya a nan wajen, manya-manyan store store ɗin nan da ke gani waye waye duk suna biya. Ka gane? Duk gaba ɗaya kowa So da a ce gwamnati za ta tsaya ta yi nazarin abin tun daga masanan nan ana tattare da su, kamata ya yi ma a mai da hankali akan mas'alar VAT, ba mas'alar cewa za a cire shugaban hukumar haraji.
Suna biya, eh.
Domin gashi na baka ƙididdiga, in ka kalla za ga ba wata shekara da a ƙarshen ta bai cimma fiye da kaso 80 ko 90 na target ɗin da yake a cikin kasafin kuɗi. Ka gane? To yanzu gashi mun faɗa January June ya cimma kaso 60, ya tara biliyan 15 a cikin biliyan 25. Kaga ba nan matsalar take ba. Ka gane ko? Sannan ka ɗauki yanzu su majalisa, me yasa ba za a yi magana akan manya-manyan mutane ba, manya-manyan mutane da manya-manyan masana'antu a Kano da ba sa biyan haraji, ba kuma yadda za a yi da su ta wani Wa ya sani?
Sun fi ƙarfin doka ne?
Ka gane irin waɗannan tax defaulters ɗin, kuma wai me zai hana ita majalisar jihar Kano ba za ta yi tunanin yadda za a faɗaɗa koma haraji ba? Wai ka manta wani shiri da muka yi, gwamnan Kano ya kafa wani kwamiti na yadda za a farfaɗo da aka haraji.
Kwarai kuwa.
Suka ce a cikin wata 6 harajin jihar Kano zai karu da kaso 300. Ina wannan kwamitin yake?
Ya fara aikin bai ba ne ko an soke?
Da kaso 300 a nan muka yi shirin, sai yanzu abin ya faɗo.
Gaskiya ne, na tuna, na tuna.
Da kaso 300 wannan kwamitin a ya ce harajin Kano zai karu. So kawai idan ka kalla, a zo a kalli abin ma'aikata ɓangaren su, a ɗebi ma'aikata, a ba su training, a ba su albashi mai kyau, wannan allowances, bonuses ɗinsu da za a ba su da incentive a ba su akan lokaci. Sannan hukumar ta zamanto autonomy ɗin financial ɗinta da administrative autonomy ɗinta, cin gashin kan nata ya zamanto an ba da shi 100%. Ka gane ko? Dukkanin wani abu da ya kamata a ce a yi, a yi mata. Sannan ya zamanto an samar da wadatattun tax professionals, ba tax administrators ba. In aka yi wannan zai taimaka matuƙa. Sannan hanyoyin da kuɗaɗen suke zirarewa, ka gane, in ka kalli shi kansa cost na tax collection din, ma'ana kuɗaɗen da ake kashewa wajen karɓar haraji ai yayi yawa. Manya-manyan su daraktocin nawa suke karɓa? Shugaban hukuma wanda ya gabata a shekara sau nawa yake fita ƙasashen waje training? Sau nawa yake fita ƙasashen waje training? So in ka kalla matsalar ba wai ta hukumar haraji ba ce ba. Kuma yanzu majalisa da shawara za a bayar, ga dama ta samu fa akan VAT ɗin nan.
Na. An zo nan, an zo gaba.
A zo a yi doka, in dai za a biya VAT a yi kiyasinsa a jihar Kano a tura dan na
A daina zuwa Lagos a biya, a biya a Kano.
Ka ji fa Lagos fa a June an bata biliyan 9, amma ta ce bata yadda ba. Kano biliyan 2 da miliyan 800 aka bamu. Rivers ɗin kanta an bata wajen biliyan 5 ba kaɗan, amma sun ce ba su yadda ba. Kaga da ita Lagos mai ake cewa maja ta yi, an tattaro can, an tattaro can. So kamata a ce a nan ɗin nan a ɗauki matakan da abin da ya shigo yanzu makilin ɗin nan ba ta a kansa, guda nawa ake siya a Kano? Wannan me sunan abincin yaran nan da Allah?
Taliyar yara ne.
A'a, ka gane ko? Amma sai a tattara sai a biya haraji a wani waje.
A Lagos.
Yanzu su Ogun a su sai masara a nan ba a biya mata ba tun da ai tsuran masara ba ta a kanta, amma in sun je can ana sarrafa ta, to ai an yi adding din value added tax aka ce. Ka gane ko? Kuma a dawo da ita, amma fa a can za a kiyasin VAT din. So idan ka kalla dama ce kamfanin nan da ake da su, ka gane, bankuna da ake da su, ma'aikatanka wai a tafi a can wani waje za a kiyasin wai personal income tax din su, bayan a nan an ba su wuta, an ba su tsaro, an ba su titunan mu sun yi amfani da shi. Ka gane?
Kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi.
Abubuwa masu kama da haka. Saboda haka muna ba da shawara, ba mu da inda ya fi jihar Kano.
Kano.
Fatan mu Kano ta koma matsayinta na da.
A wannan gaba, dokta, kana ganin a ba gwamna shawara ya nemi majalisa su zauna.
Eh mana.
Waɗannan abubuwan da aka faɗa na kamfanin nukan nan.
Majalisa abin da muke faɗa, ka gane, ana da manya manya manyan shehinnan malamai.
A zauna a farfaɗo da Na'am.
Ka gane, ni yanzu na ai ba ni ma da alaka da haraji, kawai kutse na yi. Faɗin na zo na yi wa su Kabiru Isa Ɗandago.
Na'am.
Amma a tattaro masanan suna nan, a kalli wannan VAT ɗin, ga lauyoyi nan manya-manya ana da su san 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 iri-iri, tun da dai ta tabbata ɗin akwai babu, to me hikimar ita gwamnati ta ci gaba da karɓa? Kuma kalli fa Rivers ɗin nan fa, in an zo rabon ƙasa, kafin ka fara rabo sai ka ba su 13%.
An cire musu nan.
Sai ka fitar da To ai ba iya nan ba, in ka zo abin da ake cewa horizontal allocation, rabo tsakanin jihohi, akwai abin da ake cewa independent revenue effort, rawar da ka taka wajen taimaka gwamnati tarayya ta tara haraji, akwai kaso 10.
Sai kuma su zo a haɗa ci wannan da su
Shi ma sai sun yaga. Amma haka duk da haka fa an yi doka fa sun yi keme mai. Saboda haka akwai buƙatar tun yanzu gudun ta kwana. Gudun ta kwana. Yanzu ka ɗauki jihohin arewa gaba ɗaya guda 19, gudunmuwar da muke ba wa tattalin arzikin Najeriya kaso 23 ne. Jihar Kano tana ba da kaso 3.3. In ka ɗauki jihohi uku a kudu, Rivers, Delta, Lagos, ko wata ne kama da aka, iya guda ukun nan suna ba da gudunmuwar kaso 36.
Su kale.
Gaba ɗaya mu 19 muna ba da gudunmuwar kaso 23. So dama ce ta samu. Duk da wani aboki na ce in aka yi haka ya za a yi da irin su Jigawa, su ma su yi tunanin me da me yake shigo ya kamata a biya ba ta a kansa. Ka gane ko? Kowa fa in zai tsaya Kowa Ka gane ai, kowa in zai tsaya ya karɓi nasa bisa ka'ida, ya tasrifi da shi yadda ya kamata, ya fiye maka alheri akan wai wani ne.
Wato fara da koman nan. wanda baya biya ya biya.
Yanzu ka kalla fa, a June fa biliyan 2 da miliyan 800. Lagos an bata biliyan 9, biliyan 9 da wajen miliyan 100, amma ta ce bata yadda ba. Ita Rivers din an bata biliyan 4 da wani abu, ta ce bata yadda ba. So saboda haka abubuwa ne a tsaya a kalle su, ya za a yi tun da dai a nan ake kasuwancin ake yin. Yanzu in ka kalla fa, kusan ita Lagos za ga kusan Kano ta wani ɓangaren kawai su ake wannan. Duk ka ɗauki yanzu kamfanin wannan ba a can suke ba, ko talla da ake ka gidajen rediyo ba daga can ake ka ba. Na san dai su gidajen TV daga can ake ɗaukowa a kawo. So da abubuwa ne da ya kamata in dai aka tsaya aka yi musu kallo na tsanaki, aka ɗibi ma'aikata, aka tattara kuɗin yadda ya kamata, gwamnati ta baza komar samun a kuɗaɗen haraji. Yanzu da Allah a gurguje, malamin zan ɗauki printing press na Kano. Kano Printing Press shi kaɗai nawa zai tara a Kano inda an tsaya inganta shi? Yanzu kai wani abu guda ɗaya ka ce duk wata makaranta ta gaba da sakandare a jihar Kano da Northwest da Sa'adatu Rimi da Wudil da kowace ce, duk wata takarda da za a buga a tafi can.
Dukkanin su. A can za a buga.
Duk script ɗin jaraba a je a buga a can. Nawa za su tara? Sannan inda hali duk wani ɗan siyasa da zai buga fasta ko bana ya tafi can. Nawa za su tara wa Kano? Ka gane me nake faɗa ko? Nawa za a tara?
Dokta, akwai buƙatar kuma a nemi kuɗin da ku ba da
Wai ba sai an neme mu ba, ai mu ba ma cikin masana ai. Ka gane, ba sai an neme mu ba, masanan ai a cikin inda ake maganar suna nan. Iya printing press, Malam Muzammil, nawa za ta tara wa Kano? Amma za ga makarantu an ɗiba, wani ma Lagos ake tafiya, wani Sabon Gari.
Ka sake kaiwa can kuɗi.
Ka gane ko? Haka haka za
Wanda kai wa Sabon Gari ya kwashi ya mai da kuɗin jihar sa.
Ka gane, yanzu ko su Triumph ɗin nan, ka gane, su Daula ɗin nan, duk ga hanyoyi muna da su. Yanzu wannan hukumar mu ta samar da taki ita kadai kanta, inda za a inganta, nawa za a tara?
Allah ya kyauta.
Saboda haka ga ta nan Allah ya yi mana ni'imar hanyoyin, kawai a tsaya ne a izinantu a yi amfani da su ta yadda ya kamata, mu ma mu ci gaba kamar kowa.
Allah ya kyauta. Wannan kusan kira da dokta yake kira ne daga kai tsaye ya shafi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ita majalisa, da fatan za a ji wannan kira kuma a zauna a nemi waɗanda ya kamata a nema, a san yadda a warware matsala. Comrade, ka ga da dokta ya kwaso waɗannan bayanai, ya ka kalli shi wannan mataki na ita majalisa ta ce lalle lalle tana ba gwamna shawara ya dakatar da shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga?
Dakta ya ci ya cinye ga baki ɗaya, don duk abin da zan faɗa ma bai wuce abin da ya faɗa ba. Wato idan ka tsaya ka kalli waɗannan abubuwan, zaka ga cewa ba wani abu ba ne yake faruwa in banda sakaci da rashin mai da hankali akan abin da ya dace a mai da hankali. In ka lura, mu a zahiri mahukuntan mu sun fi mai da hankali akan ya za a samu kuɗin ta kowace fuska anyhow. Ka gane ko? Ba yadda za a same su masu yawa kuma aka bi waɗansu dabaru don a same su ba. Ka gane ko? Kawai mayatan yadda za a samu kuɗin ne, kuma ba a bi tsarin yadda za a same su da kyau ba. Wato kaga wannan karyewar masana'antu a arewa da kake gani ba karamar illa ta yi wa arewacin Najeriya akan matsalar da ta shafi haraji ba. Yana ɗaya daga cikin silar abin da ya karya mu shine rashin wutar lantarki. Kuma tun wuri gwamnatocinmu suka zuba ido, suka zuba ido, ya zama na cewa disco ɗin nan an zuba musu ido suna yin abin da suka ga dama. In ka je kudu ba haka abubuwan suke ba Mozambique. Kudancin Najeriya sun fi mu samun wutar lantarki, kuma abin da suke biyan wutar lantarki per kilowatt namu ya fi nasu tsada, kuma sun fi mu samun wuta, kuma wutar su ta fi tamu ƙarfi. Ina fatan ka gane. Saboda haka duk sanda ka zo ka ce Zaka sarrafa abu a arewacin Najeriya, babu ma wutar da zaka sarrafa.
An ce tashoshin da ake ajiye wutar ne babu su da yawa anan.
To me isa ba za a samar da su ba? Mu ba 'yan Najeriya bane? Ai ko 'yan Najeriya ne. Kuma ba magana babu su bane, Muzammil, magana ce ta gazawa. Ai mun sha magana akan cewa TCN tana bayanin cewa wutar da take ba wa disco ba ta iya bada ita. Ka gane? Kuma in ta bada wutar, zaka ga cewa wutar ba ta da ƙarfin da su karan kansu masana'antun za su iya sarrafa kayan su da su. Wani lokacin suna kukan idan suka yi amfani da wutar ita kanta tana lalata musu moto saboda wutar ba ta da ƙarfi. To me yasa mu ake mana haka? Kaga wannan sakaci ne na mahukuntan mu, wanda inda mahukunta sun gyara wannan abin zai zama cewa mu ma muna sarrafawa ana. Kaga wannan illa ce aka yi mana tintini, sai suka amfani da illar tamu da aka yi a baya sai suka fito da wannan abin. Kuma suna da gaskiya, sun duba sun ga cewa abin da ya kamata mu yi ba mu ba, su sai suka yi dan su karya mu. Kuma in ba a yi hankali ba, wannan abin sai ya shafi tattalin arzikin arewacin Najeriya. Magana ta biyu, Muzammil, akan mas'alar haraji, dole ne a ɗau ma'aikata na gaske, ba wai magana consultant ba. Ni a iya fahimta ta, a ƙasar nan ka ji an ce an ɗau consultant a wata ma'aikata, ina ma'aikatan gwamnati waɗanda gwamnati take biyan su kuɗi, sannan kuma a ce wai an ɗauko consultant? Ka san ni a fahimta ta fa, duk inda ake magana consultant to magana ce ta fidda kuɗi ta ba gaira ba dalili. Ka gane ko? In har gwamnati za ta ɗau ma'aikaci ta biya shi duk ƙarshen wata, sannan kuma akan aikin da ya shafi aikinsa a je a ɗauko wani wai sunansa ƙwararre, shi zai zo ya gabatar da wannan aikin, to me isa ba za a kori ma'aikacin gwamnatin ba, a je a ɗauko ƙwararren a riƙa biyan shi na aikin, tunda ana biyan wancan ma'aikatan da kuɗaɗen talakawa? Kamar yadda dakta ya faɗa, dole a ɗau mutane da suke da experience akan harkar da ta shafi tattar haraji, a ɗauke su aikin gwamnati kuma a biya su kuɗi. Ma'aikatan harajin nan ba su isa ba, ba su da yawa, ba su isa ba. Kuma muna da matasa ƙwararru masu hikima, amma gwamnati tana kallon kuɗin da za ta biya su ba kuɗin da za ta yi amfani da su ta samu ba. Ina fatan ka gane, dole sai mun gyara wannan abin. Sannan magana ta uku, kaga wannan magana baza koma nan ba fa ƙara haraji ba, kamar yadda dakta yake faɗa, magana ta baza koma, dole ne a baza koma akan matsalar haraji. Akwai waɗanda ba sa biyan haraji, ba sa biya, manya-manyan mutane. Kusan gwamnati ta fi mai da hankalin akan haraji akan abin da ya shafi talakawa. Misali yan adaidaita sahu, yan kaza, yan kaza, yan kaza, hankali yana nan ga inda kuɗi suke na gaske. Muzammil, akwai mutanen da sun tara kuɗi ba su man san yadda za su yi da su ba, amma an kasa baza koma akan su a matsa su biya gwamnati haraji. Sannan magana ta uku, Muzammil, akwai wannan single revenue account, wato SRA ɗin nan. Dole ne sai an dawo ya zama na cewa ana biyan haraji ta fuska guda ɗaya, account guda ɗaya. Hukumomin da ba su da alaka da harkar haraji su kauce su bar waɗanda suke da alaka da harkar haraji su yi. In har hukumar da ba harkar ta ba za ta shigo harka, to akwai matsala ta cin hanci da rashawa. Ina fatan ka gani. Dole ne akwai mana, akwai hukumomin da babu ruwansu da abin da ya shafi haraji, amma sun fi kowa zakewa akan maganar haraji.
Hukumomin da Nan Kano.
Eh, ka gani, sun fi kowa zakewa akan maganar haraji. Ai kada yanzu magana da dakta ya faɗa cewa Karota ba abin da ya haɗa ta da haraji. Daidai da enforcement din ma akan harkar haraji ba ta da wurumi akan enforcement akan harkar haraji, ba ta da shi, ba ta da shi. Idan Karota ta kama wanda ya kama wanda bai biya haraji ba, ina zai kai shi? Wace doka ce ta bashi dama ya kama? Ka gane, babu wannan. To saboda haka dole ne a bar waɗanda harkin su ne su zama suna da ruwa da tsaki a kai. Ai Kano lokacin da aka yi magana haraji yan adaidaita sau, kai ka ma ji magana shugaban haraji, amma kuma zaka ga hukumomin Karota sun fi kowa zakewa a kai. Sai kai tunanin cewa ina shugabannin haraji suke?
Su ne suke da hurumi.
Su ne suke da hurumi su zo su yi aikin su. Ya kamata kowa ya je aikin sa. Ina fatan ka gane. Sannan magana ta huɗu, Haji Muzammil, dole ne a lura da yadda ake kashe kasuwanci a jihar Kano. Kasuwancin jihar Kano kusan ya mutu. Yanayin yadda ake samun kuɗin shiga da yadda ake mota take shiga ta fita a jihar Kano a kowane lokaci, Muzammil, a yanzu direbobi fa ba sa ƙaunar zuwa jihar Kano su kasuwanci saboda matsaloli iri-iri, karɓa-karɓa ta kowace irin fuska. Ka gane ko? Hukumomi daban-daban ana zargin su, wanda inda lokaci za mu fashin baki akan irin yadda hukumomin tsaro da dama suke amfani da kakin su wajen wulaƙanta kasuwancin jihar Kano. Wajen Musamman wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kassara kuɗin shiga na jihar Kano, saboda babu abin da aka san jihar Kano ta kware a shi a duniya irin harkar kasuwanci. A yanzu harkar kasuwanci a jihar Kano nema take ta karye, nema take ta karye gabaki ɗaya. Jiya jiyan nan nake ji, shekaran jiya, jami'an hukumar custom, 'yan kasuwar Wambai, Muzammil, sun tafi ofishin custom na Club Road suna zanga-zanga akan cewa idan mutane sun zo sun sai kaya a wajen su, ba kayan da aka hana shi ba komai ba, amma sai su kama, sai su tare, su kama, sai sun je sun biya kuɗi. Kuma aka nemi mai magana da 'yan hukumar custom bai magana ba. Ka gane ko? Dole ne irin waɗannan abubuwan a jihar Kano sai an sa musu ido. Yanayin karɓa-karɓa yayi yawa a jihar Kano.
Allah ya kyauta.
So Malam Muzammil, a gurguje wannan ƙarin haske akan abubuwan da na faɗa. Ina dai sake faɗa, yanzu ka ɗauki maganar VAT da ake yi. A wannan shekarar da muke ciki, jihar Kano cewa ta yi tana sa rai da biliyan 28.
Da miliyan 402 a gaba ɗaya wannan shekara gaba ɗayanta. A yanzu da muke magana ta karɓi biliyan 17 da miliyan 748. Kaga an cimma kaso 63 daga January zuwa June. Ai kakon ba za ka ce wai shugaban wajen yana da matsala ba. Sannan ka kalli jihar Lagos, a iya watan June ta karɓi biliyan 9, biliyan 9 da miliyan 100.
Ita kaɗai.
Ka kalla fa, mu gaba ɗaya a shekarar nan gaba ɗaya biliyan 28 muka sare da shi.
Ita kuma a wata ɗaya.
A wata ɗaya ta karɓi biliyan 9 da ɗoriya. Jihar Rivers a ita June kansa ta karɓi biliyan 4 da miliyan 700. Kaga in ka kalla za ga kawai kamar yadda ka faɗa, menene ne irin ka gane ai ka gane ai, za ga kawai kamar ma wasu ake yi wa wahala kenan.
Kura da shan bugu gari da
Ka kalla fa, mu gaba ɗaya a wannan 2021 ɗin, tun daga January 1 ga wata zuwa Disamba, watan 12 kenan ko, gaba ɗaya biliyan 28 da miliyan 402 muka sa rai. Zuwa watan June mun samu biliyan 17 da miliyan 748, kaso 63. Amma Lagos a iya watan June shi kaɗai ta karɓi biliyan 9 da ɗoriya. Rivers kanta take ta wannan babatin, ita bata yadda ba, kaza kaza, a iya watan June ta karɓi biliyan 4 da miliyan 700. Kaga in ka kalli maganar VAT ɗin nan, dama ce da ya kamata a ce an tsaya an yi mata nazari. Masanan su zo, tax professionals ɗin su zo, gwamnati ta zo, majalisa ta zo. Akwai buƙatar a kalli abin nan. Matukar gwamnatin tarayya ba ta da hurumin ta karɓa a madadin su, to kowa ya karɓa abin sa. Yanzu kamar ƙananan hukumomi ne, me suke yi, me suke jira? Ka gane, kowa tunda su ma fa suna da VAT ɗin, amma karɓa ake a tsakura musu sai abin da suka gani. So abu ne da ya kamata a tsaya a yi mai karatu na tsanaki. Sannan abu na ƙarshe, a daɗin daɗawa na maganar mafita, wannan fa maganar consultants ɗin, Malam Muzammil, dole dole a dawo da bako ya sha kwai.
Na'am. To.
A to yanzu an ce an ɗibi consultant, haraji yana ta yin baya, yana ta yin baya. Su ma suna da matsala kenan, sai a sallame su.
Sallame su a ƙyale.
Ka gane, percentage ɗin ma da ake ba su, za a ga kaso 10, kaso 20, kaso waye, sai kaga an yi aiki iri ɗaya kuma an biya kuɗaɗe daban-daban. So tun da dai consultancy ɗin naka bai kawo abin da ake buƙata ba, to su ma kamata ya kowa ya haɗa kuma ɗan sai ƙara gaba. In ya so sai a ɗauko wasu masanan su zo su nuna wannan abu. Na ƙarshe, akwai buƙatar a samar da abin da ake cewa Kano State IGR Stakeholder Summit. Ka gane, a kirawo masu ruwa da tsaki akan mas'alar haraji a jihar Kano, tunda shi wancan kwamitin ina ganin dead on arrival ne, tunda tun daga ranar ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, domin shi kwamitin an kafa shi ne da zimmar a cikin wata 6 kuɗaɗen shiga na jihar Kano zai ƙaru da kaso 300, sai kuma gashi ba yake yi. Saboda haka akwai buƙatar a samar da wani Kano State IGR Stakeholders Summit da za a zo, kowa ya zo, ai zube kwamban ƙwarya, ga 'yan kasuwa, ga waye, kowane ɓangare, kwadago, waye, akademiya, da a tattaru ai tunanin menene mafita akan a mas'alar haraji a jihar Kano.
Ba sake jin ɗuriyarsa ba.
In aka yi wannan, sannan shi kansa maganar cin gashin kai da aka ce an ba wa ita wannan hukuma, financial and administrative autonomy ɗinsu, akwai buƙatar a waiwaye shi, domin wannan autonomy ɗin ba 100% ba ne ba, kuma ya kamata a ba su, domin na ce maka na baka financial autonomy, kai zaka biya albashi da komai da komai da za ka yi. Amma in an tambaya, sannan hukumomi da ma'aikatu da gwamnati, da Allah su ba da haɗin kai, duk wanda ba revenue collection or generating agency Ya aikinsa.
Ya daina karɓa.
In an zo enforcement, wannan wani abu ne kuma na ka gane ko Ka gane ko?
Amma aikin karɓar kuɗi ya miƙa hukumar.
Sannan kuɗin wannan shi single revenue account din, a riƙa yin amfani da shi, duk abin da ya shigo an san ya shigo. Ka gane, duk wata kafa a wannan, wanda ya cancanta ya biya haraji ya biya, wanda baya biya a hukunta shi. Ka gane, yan majalisu da suke da kamfanoni da masana'antu da waye ba sa biyan haraji, su ma su biya, kuma su fita su yi oversight a function ɗinsu, domin shi oversight, kamar yadda na faɗa, matsala ce ka tunkare ta kafin a ce ta zo. Wannan shine abin da zan
Allah ya kyauta. Kwamar da me zaka karkare mana, saboda mun suka ne gurin ga batun gwamnan babban bankin kasa da kiraye-kiraye, hatta jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce lalle sai ya sauka.
Kan bayanai akan Emefiele ya fi komai ya ma
Ina ga mu jinkirta shi.
Abin da ya shafi wannan inflation din da
Mu jinkirta shi zuwa mako mai kama. Ina ganin maganar gwamnan banki da ake ganin laifinsa ne ma wannan dala din take ta murkushe naira.
Dan tun ɗazu bayanin da nake son in yi.
Ba lokaci.
Kana nuna mun cewa akwai bayanin a gaba.
To ka karkare wani abu da ina ga mako mai kama sai mu
Wato akwai wani ɗan korafi da mutane da yawa suke korafi akai, kuma ya kamata hankalin mai girma gwamna ya kai kan wannan ƙorafin. Akwai mutanen Hotoro nan tsamiyar Boka.
Na'am. Na'am.
Akwai wani sabon kasan ana wannan titin gadar da shugaba Muhammadu Buhari ta nan bypass wacce ake yin ta sabuwa wacce gwamnatin Kano take. To kasancewar an datse wannan gadar ana yin wannan aiki an katse titin, to sai zama na cewa manyan motoci, tireloli, waɗansu tankokin mai wani lokacin suna bi ta wannan titin da ya gidan tsohon ambasada Aminu Wali ya miƙe dai ya tafi kwanar wane ne ɗan Rimi, ka gane ko? To wannan titin manyan motoci suna bi Muzammil, mutanen wajen nan sun dan fara damuwa saboda akwai yiwuwar za a iya samun matsalar, ka gane, hatsari, tunda kaga bai kamata a ce tanka mai ta shiga cikin unguwa ba. Sannan titunan sun fara lalacewa, ka gane, titi ne aka yi shi mai kyau sarmadar, kaga bai kamata a ce don wani abun kuma a ƙyale shi ya lalace ba. Kamata yi su manyan motoci a nuna musu wata babbar hanya da za su bi su daina bi ta wannan wurin, saboda kaga bai kamata a ce mutane suna da kuka kuma da sannan za a iya samun gobara. Duk inda aka samu hatsari na mai, abin da za a samu ba ƙarami ba.
Akwai buƙatar mai girma gwamna ana kira gare shi a nemi abu da ake cewa alternative, ma'ana wata hanyar da za a nema su manyan motocin su riƙa wucewa da su kansu al'umma.
Ni na je na gani, abun ba daɗi, duk mutumin da yake zaune a wajen ba zai ji daɗi ba gaskiya, kuma ya kamata a ce mahukunta hankalinsu ya kai.
To Allah ya kyauta, kuma muna godiya.
To Muzammil.
To ni malam Muzammil zan karkare a gurguje da abu guda biyu.
Doctor,
Na farko, ta'aziyya ga masarautar Gaya. Ka san Allah ya yi wa shi mai martaba sarkin Gaya.
Sarkin Gaya.
Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi da rahama.
Amin.
Na biyu, abin da ya shafi Sa'adatu Rimi ne, shi shugaban makarantar, shugabanmu shi Dr. Yahaya Isa Bunkure. Gwamnatin jihar Kano ta sake an yi reappointing ɗinsa.
An sake naɗa shi.
An ƙara mai zango na biyu. Kuma ya zama associate professor. Kuma shine makaman rana in ban manta ba wan Bunkure. Saboda haka ina amfani da wannan damar ina taya shi murna, Allah ya sa albarka, amma Allah ya sa bayansa ta yi kyau.
Masha Amin.
Eh, shine abin da zan faɗa.
To Allah ya sa, amin amin. A madadin shi Comrade Bello Basi Fagge, sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Honorable Amanullahi Amal Muhammad da kuma Barista Umar Usman Danbaito, Abba Haruna Idris sarrafa na'ura domin sadan da ku, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.